To Allah subhanahu wata'ala, yau mun zo ƙarshen wannan kamun karatu a wasu kuma 26. Allah ka ba mu alkhairi da cikin wannan wata da wannan kwana. Kuma goma ƙarshe ake ganin da kadari, kuma yake kadari ana samun shi ne a dare na wuturi kamar 21, 24, 25, 27, 29. Wannan su ne duka dare masu wuturi wuturi, a cikinsu ake dacen dare da nufin kadari. Allah ya datar da mu. Kuma daga wannan zama mun rufe kenan, mun tafi sai kuma wani shekara Allah ya kai mu, albarkan manzon Allah, albarkan Maulana Shehu Ibrahim. Domin saba faɗan wannan falalan wannan wata kafin shiga karatu. Falalan yau da muka kawo, falalan shahar Ramadan al-Karim al-Mubarak. Qala sallallahu alaihi wasallam: man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Wa qala aidan: yakhruju as-sa'imuna min quburihim ويعرفون صيامهم ويتقون بالمواعيد والتحف والأباريق، يقال لهم: كلوا قد جاءتم حين شبع الناس، واشربوا قد عطشتم حين روى الناس، واستريحوا، فيأكلون ويشربون والناس في الحساب. Sai mu ce alhamdulillah, sai mu ce alhamdulillah. Ga shi muna wada'i ban kwanan rufe tafsir, wanda kullum ke zuwa yake ji, bai ya ce kullum ne ake wannan tafsirin ba, saboda soyayya da ke karuwa kuma ya ruhi ke samun abinci. To amma ga shi yau kuma shine na ƙarshe da rufewa, albarkan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To Allah ya datar da mu. Annabi ke cewa duk wanda ya azumci watan Ramadana, wato imanin yana mai imani, wa sabun yana mai kuma kyautata ayyuka, gufira lahu ma taqaddama min zambi, to an gafarta abin da ya aikata na zunubansa, wato an gafarta masa duk wani abin da ya aikata na zunubai. Kenan idan watan Ramadana ya zo sai ka azumci watan, an gane ku, kana mai imani da Allah, imani da manzon Allah, imani da ranar lahira, kuma kana mai imani da watan, wa saban da kyautatawa, shine ayyuka, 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 musamman ka yawaita yin zikirin Allah, musamman ka yawaita yin salatin manzon Allah, musamman ka yawaita karanta Alƙur'ani, a sa kuma da raunin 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 rauninka a ce ka karanta izifi 20 na Alƙur'ani, ka yi sulusi na Ƙur'ani, ka ga yana cikin ihtisab, kyautatawa. Inda ƙoƙarin ka yi sauka, inda ƙoƙari ka yi sauka, ka ninninka, ka ninninka. To idan mutum ya waɗannan ayyukan, sannan dare kuma kai tsayuwan daren, kuma kai ta istighfari, kai ta istighfari, sai duka ayyuka na kyautatawa, to gufira lahu ma taqaddama min zambika, min zambihi, an gafarta wa mutum abin da ya gabatar na zunubansa, duk abin da ya na zunubai na laifi, to Allah ya gafarta masa idan ya wannan a cikin watan Ramadana. Shi yasa idan watan ya zo ake so mutum ya ɗibi aiki ya ta yi, saboda wata ne da ƙwaya ɗaya amma mai kama da shekara, kuma wata ne wanda aka buɗe ƙofofin rahama, aka kuma rufe ƙofofin azaba, aka buɗe ƙofofin aljanna, aka rufe ƙofofin wuta, aka buɗe ƙofar rahama, ƙofar gafara, ƙofar ƴanci, ƙofar duk wani alkhairai an buɗe a cikin wannan wata, an rufe kuma ƙofar dukkan wani abu na su'u, na barna. To don haka ana so mutum ya kyautata ayyuka masu yawa domin ya ɗibi garaɓasa. Idan aka ce maka an watso bonus, to kowa fa na son ya ɗiba ne. Sai aka ce bonus ɗin nan duk ɗibawanka, duk ɗibawanka sai ka ɗiba ka bar shi. To kaga a nan sai ka ɗibo babban burgami, kai ta yi, kai ta yi. To haka wata Ramadana yake a wurin mu ummatu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Haka ana so mu san haka, dage Allah ya datar da mu albarkan manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma yake cewa idan ka tashi alkiyama masu azumi, dan mun ce idan watan nan ya wuce, to kar fa ya zama kuma mutum ya zama rago. Watan Ramadana wata ne na ibada da Allah ya ce a yi, to amma kuma idan ya tafi kar ka zama rago. Shine azumin ka dage ka ta yi, kai ta yi saboda ijtihadi, saboda kusanci, saboda ijtihadi, saboda kusanci. Idan mutum na azumi zai samu sirrin da bai sani ba a cikin hadaran Allah. Allah na kyauta ta inda kai baka sani ba, sai dai ka ji ka a ciki. To idan mutum yana azumi, to zai riƙa samun irin waɗannan alkhairai. Mun faɗa muku falalan azumi ba don kuma saboda rijalai da ake ce musu rijalai, to da ba da wani abu suka zama rijalan ba sai da yawan yin azumi. Yawan azumi na mayar da kai ka zama wani rini na Allah, kai baka sani ba. To Annabi ke cewa Masu azumi suna fitowa da kaburrukansu, suna kuma sanin azuminsu, wato suna fitowa da kaburrukansu, wa ya'rifuna siyamun, za su riƙa sanin azumin nan nasu da suka yi. Yaltaqawna bil mawadi, suna fitowa cikin kabari, za su riƙa haɗuwa ne kuma da wasu wato abinci za a shirya musu. Kamar a ce za ka yi buɗe baki, za ka yi ƙwarya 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 kala kala na abun buɗe baki, wannan kaza ne, wannan kaza ne, wannan kaza ne, wannan kaza ne, kala kala na daɗi. To duk mai azumi wanda ya riƙe azumi a matsayin aikin yi tuƙuru, to zai fito a kabarinsa yana sanin wannan azumin, kuma zai tarar da wannan gara da Allah zai shirya masa na ma'ida ma'ida da kyautanni. An gane ku, Allah zai shirya masa wannan. Yuqalu lahum, sai mala'iku su ce musu: kulu qad ja'atum hina shaba'un nas, ku ci wannan abubuwa da aka tanadar muku, aka shirya muku na gara na abinci, saboda kun ji yunwa lokacin da mutane suka koshi. Sannan washrabu qad atashtum hina rawan nas, sannan kuma ku sha wayannan kayan mar shaye-shaye da aka tara muku na masharub, ku sha kuwa aka aje muku, saboda kun ji kishi a duniya lokacin da mutane suka koshi ma ruwa, ko kuna cikin kishi. Wastarihu, yanzu na an haɗa muku kayan liyafa ne, ku huta da su, ku ji daɗi. Sai masu azumi sai su yi ta ci suna sha, suna ci suna sha a wannan liyafar. Su ko mutane na can filin alkiyama hisabi, su kuma wannan ba su sani ba. To malamin ji wani falala babba ana so mu riƙe saboda mu samu dacen da ke ciki. Mu ummatu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mu aka wannan mu riƙe da kyau, Allah ya datar da mu. Za mu shiga diwanin maulanmu Shehu Ibrahim Inyas, wanda yau za mu yau muka jiya mun sauke diwani na uku, yau mun shiga diwani na huɗu, alim ma albarin muhidi, shine a wasu farko kuma dai sayyidul wara. To yau za mu shiga ciki, mun fara harafi ɗaya, za mu ƙara harafi ɗaya, harafin alif. Shekara mai zuwa Allah ya kai mu kuma, to za a ci gaba kuma da abin da Allah ya so cikin yardansa. Shi yake cewa: walastu arrafil kauni shan uhibbu suwar Mustafa Mahmud fika wa indaka wa waqtu mala fi gari insha'i madihi wa taskarihi lam ajubu dahra mudrika alayhi salatu llahi summa salamu tadi'u lana zalma wa tarfa'u mushtaka alayhi salatu llahi summa salamu tuzhazu adawa busi wal buka alayhi salatu llahi summa salamu wa tu'li ala kudri muluki ubaydika alayhi salatu llahi summa salamu tunilu muna wa tu'li lil abdi sirrika alayhi salatu llahi summa salamu tumalliku li takwiniya wal amra amraka alayhi salatu llahi summa salamu tuwa rusuli man fata mimman tamallaka alayhi ma da alayhi kirami wa sabi salatu wa taslimu wa aw alhu li nahwika. Shehu Ibrahim shi yake cewa walasta ara fil kauni shan uhibbuhu, inda muka kwana kenan jiya, suwar Mustafa Mahmud fika wa indaka, ni ban zamo ina kallon wani abu a cikin halitta uhibbu da zan so shi ba.
Yes.
Ni ban zamo ina kallon wani abu a cikin halitta da zan so shi ba suwar Mustafa, sai Mustafa shi kaɗai ne abin da nake kallo a kauni da zan iya so, amma in ba shi babu wani abu a kauni. Wani na nan na kwaɗayin aljanna, wani na nan na kwaɗayin muƙami, wani na nan na kwaɗayin martaba, wani na nan na kwaɗayin wani daraja, wani na nan na kwaɗayin wani daɗi, wani na kwaɗayin wani abu na a lahira kenan. A duniya kuma na kwaɗayin babban gida, babban mota, babban mace, ko 'ya'ya, ko abun hawa. Ga sunan dai abubuwa da Allah ke ce zai nasu bu shatu min nisar bin al-qadir al-qadir mazhab al-fariq wal khair wa al-khair musawat wal aym wal hars, sai ta mana zalika mata'ul hayatid dunya. To duka wayannan kaunu ne, in ka taro su duk wayannan kaunu ne. To shi sai ce ni ban ga ɗaya daga cikin kaunu da nake so ba in ba annabi ba. Ban neman wani abu a lahira, ban neman wani abu a duniya, ban son komai a kaunu. In aka ce maka kaunu, to duniyar da lahirar duka. To ni ban ga wani abu da za a ɗaga haka mai tsada ko mai daraja da zan ji ina son shi ban ba manzon Allah. Kaga shehu ya ƙare. To wanda ya zama annabi ne ya zaɓa abun san shi a kaunu, to kai ma sai ka zaɓe shi abun bin ka a kaunu, saboda shi zai kai ka inda yake son nan ne. Kai kuwa aka barka za ka kai kanka inda halaka ne, shi ko zai kai ka inda shari'a take, inda manzon Allah yake. Da aka ce so da Mustafa Mahmud, in ba Mustafa Mahmud ba, fika wa indaka, wanda a cikin ka komai yake, kuma komai indaka naka ne, komai naka ne, kuma komai a cikin ka yake. Wa waqtu ma la fi gari isha'i madihi wa tazkaru lam ahadu dahara mudrika. Yace ko waqtu ma la, ya ce lokaci mala wanda ya shuɗe, duk wani lokaci wanda zai zo ya shuɗe a rayuwa, fi gari isha'i madihi, idan lokacin zai zo ya shuɗe a rayuwa wanda ba ana tsara yabon annabi ne ba, sai ya zo kawai kana zaune ne, sai lokaci zo ya wuce ka, safiya ta wuce ka, Rana ya zo ya wuce ka, dare ya zo wuce ka, gari ya waye, suna ta wuce ka, suna ta wuce ka, ko kuwa lokutan nan kana ta wasu sabgogi ne, da safen ka tashi sabgan safe daban, sabgan rana daban, sabgan la'asariya daban, sabgan dare daban, sai lokacin na ta wuce ka ba a cikin rera yabon ko tsara yabon manzon Allah ba, wata zgari ko ambatan shi ba. Shi ce lam ahadu dahara mudrika. To ni dai bana zaton wannan abun a zamanin zai baka mariska in ba yabon annabi ko ambatan annabi kake yi ba. Duk wani abu da kake ba ka taɓa samun mariska ba, amma ka kama yabon annabi ko ambatan shi, to zaka ta samun mariska, zaka ta samun mariska, ta samun mariska. Sai ya ce alayhi salatu llahi summa salamuhu tudi'u lana zarma wa tarfa'u mushtaka. Salatin Allah da mutu Allah su tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tudi'u lana zulma, wato zulma duhu, tuli'u ta haska kuwa lana a gare mu, duk inda duhu yake ta haska kuwa. Wannan salati ya zama mana haske, ta haska mana cikin duhu. Wa tarfa'u mushtaka, kuma ɗaukaka mai kawo ƙaran nan shine Shehu Ibrahim mai kawo ƙara wa annabi, a ta ɗaukaka shi, a ta ɗaukaka shi, yana samun karɓuwa da daraja. Alayhi salatu lillahi summa salamuhu tuzaziwa da yau wal buka. Salatin Allah da mutala su tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tuzaziwa da'i makiyana su ta nesantuwa, a ta nesantar da su, a ta nesantar da makiyana da ni, wa busiyar da masu tsanance tsanancen tsanani duk a nesantar da su, wal buka da masu kawo su, masu sa a yi kuka, masu tsananta, masu sa kuka. An gane kuka sa kun da zo su damuwansu su sa ka kai kuka ko su jefa ka cikin wani damuwa na kuka, kai ta kuka, ka shiga kuka. To da da zai kawo kuka, da wanda zai kawo tsanani da makiya, duk a nisantar da su da shi. Alayhi salatu llahi summa salamuhu wa tuli ala mulki ala kulli muluki ubaidika. Salatin Allah da mutu Allah su tabbata ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa tuli ala kulli muluki ubaidika, wannan kankanin bawa naka, masoyinka na gidanka, ya shi ya Rasulullah, shine Shehu Ibrahim. Ai ta ɗaukaka shi ala kulli muluki, akan dukkan wani mai mulki. Shi yasa duk wani mai mulki in Shehu ya zo, to shi Shehu hadimin annabi ne. Kaga dole hadimin annabi ya haura kan duk wani mai mulki, dan duk wani mai mulki bawa ne. To ga hadimin annabi ya zo, kaga za a ɗora shi akan shi, da haka sai dai ya bi wannan hadimin ya yi masa hidima. Alayhi salatu lillahi summa salamuhu tunilu muna wa tudi lil abd sirrika. Salatin Allah da mutane su tabbata ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Tunilul muna, ay ta samar da baiwa na baye bayan kyauta, ay ta samar da su, ay ta samar da su. Wa tudi lil abd sirrika, kuma kai ta ba, ay ta ba wannan bawa sirri, wannan bawa ay ta masa kyautar sirrika, kuma ay ta bashi abubuwan buri da baiwa da kyauta ne da yake buƙata, ay ta samu masa ana bashi, sannan kuma a yi masa kyautar sirri na hadaran Allah. Alayhi salatu lillahi summa salamuhu tumalliku ni takwin wal amra amraka. Salatin Allah da amincin Allah su tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tumalliku ni takwini, a mallaka mun kasan halittu duniya da lahira, duk a mallaka mun kowa. Wal amra amraka, domin al'amari al'amarinka ne. To ka ban takwini, ka ban wato ka mallaka mun kasan halitta gaba ɗaya a hannuna, a mallaka mun kaunu a hannuna. Ka sai idan ka zama gausi, aka ce kai gausi ne, to har al'arshi fa kai ne ruhin, har kursiyu kai ne ruhin, duniyan nan da lahiran nan duk kai ne ruhinta. Da an ce kai ne gausi, to kai ne ruhin kaunu. In za a zare ka, komai da a duniya da lahira zai zuba, ya zama ba shi da tasiri. Da haka Shehu shi gausi ne, shi sake ce a mallaka mishi takwinu, halitta gaba ɗaya, wal amru, da al'amarin Amurka, ai lamarin ka ne. To duk a ba gausi shi duk zai iya yi, saboda shi gausi haka matsayin shi yake. In aka ce ka zama gausi da azam, to tun daga al'arshi har fauq al'arshi kai ne kake ɗauke da ƙarfin komai na halitta. Malam, ka ji wani sirri, duk wani abu da kake ɗauke da shi, in aka ce kai gausi ne. Amma da yawancin mutane ba su da yake ba su wannan ilimin, ba su wannan lamarin ba, suna kallon komai na tafiya daidai, ba su san da sirrin wannan gausin ne ba. Shi ke ce alayhi salatu lillahi summa salamuhu tuwa rusu neman fata min manta mallaka. Salatin Allah da mutu Allah su tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tuwa rusu neman fata, ai ta gadar mun da duk abin da ya kubuce min manta mallaka, na abin da aka mallake shi a farko. Duk wani abu da aka mallake shi a farko ko ya zo ya wuce ban kafin zamani na, to ni da na zo ɗin nan a gadar mun da komai ya dawo hannuna da shi. Alaihi ma al'adal kirami wa sahabihi salatun wa taslimun wa anhu li nahwika. Alaihi ma al'adal kirami wa sahabi salatun wa taslimun, salati da aminci su tabbata su ta tabbata dai alaihi ga manzon Allah, Mala Ali tare da alaye wasu kirami da masu girma su ne Adali, Ada Kila da Jafaru, Ada Abbas, wa sahabi da sahabban nan Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Aliyu. Wa anhu li nahawika, wannan salati taslimi wato wa anhu ya ta, wato ya ta nufi, ya ta tafiya li nahawika inda kake ta sauka. Wannan salatin ya ta nufi ta tafiya har zuwa inda kake ya Rasulullahi. To wannan karatu namu ya kare kuma mun sauke, kuma mun miƙa wannan hadiya zuwa ga ruhin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da muka yi na zama tun daga farkon azumi zuwa yau, da wanda suke ta zuwa ake ta jin sauraron karatu, da mu da muke Allah ya ba mu iko muke karatun ake ji, to abin da muka karanta duka ladan mun miƙa ga manzon Allah. Da zaman duka mun ba annabi dan kayan shi ne, sirrin shi ne, aikin shi ne, to abin ya cin mishi ya karɓa. Sannan mu a ta ƙara mana son shi, a ta ƙara mana son shi, a ta ƙara mana son shi, a wadata mu, azurta mu da son manzon Allah, a bar mu da shi sirran waje haran albarkan manzon Allah. Shehu kuma dai wannan littafi muke ta karanta, Allah ya ƙara mishi karama, Allah ya wanzar da diwani har madar zaman, a yi ta yi, a yi ta ana ta karantawa, ce wani ƙarni ya shigo shi zamanin za ce yau wani ƙarni ne, amma ana azumi, amma ko ina tafsirin diwani yake ta jin manzon Allah.
La ilaha illallah.
Mai gurbi ya ƙara zama mana haske na bayan Alƙur'ani wurin sauraro da ji, saboda annabi ne zalla. Shehu ya ƙara mu shehu karama, Allah ya ƙara mu shehu karama, Allah ya ƙara mu faira haske da buwaya, Allah ya ƙara mu shehu karama. To za mu shiga fasaran mu'jiza da muka saba kafin mu rufe karatu kuma da shafa'atul kubra. To mu'jizar Annabi sallallahu alaihi wasallam suna da yawa, kuma wannan mu'jizar da muka kawo, mun kawo na warkar da ciwo. Ina ga tunda muka faro mun kawo na mu'jizan warkar da ciwo ba, to yau mun kawo na warkar da ciwo. Za mu je da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake warkar da lalura idan ciwo ya zo. An karbo daga Yazid ibn Abi Ubaid yake cewa na ga alaman tabo na dukan takobi a kafan Salamata ibn al-Aku. Alaman tabo na dukan takobi a kafan Salamata ibn Aku. Sai na ce masa, Salamata ibn Aku, me wannan tabo babba haka a kafanka, me ya same ka? Sai ce wannan tabo da ka gan shi, to tabo ne wanda na same shi ranar yaƙin Haibara. Ana yaƙin Haibara, shikenan sai aka dake ni da takobi a wurin, sai kafar wurin ya buɗe, dukan takobi jini na zuba. Haka saka Salamata ibn al-Aku ya faɗi, aka ɗauko shi ranga-ranga, aka zo da shi wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ga kafa an dake shi takobi ya buɗe, ya kenan? Bari mu ji. In wani asibiti aka je sai an nemo wasu kayan chemical, kayan wankewa, kayan ɗinkewa, a sa ayyudin a ɗinke, a sa a kaɗa, a ba shi wasu ƙwayoyi ya sha, mishi allura, a ba shi tsawon lokaci nan da sati ɗaya ko sati ko wata tukun sai fara mene warkewa. To shi Rasulullahi, treatment ɗin manzon Allah ba haka yake ba.
Salamun ala shafi.
Treatment ɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi da aka zo da kafan Ibn al-Aku ya ce Salamata, ya ce ana kawo da sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai kama kafar inda aka yi saran da takobi, yana kamawa sai tofa yawunsa su uku, tuk ɗaya, tuk biyu, tuk uku. Ya ce yana tofa wannan sai kafa ta ta warke, ba yankan, ba ciwon, ba komai, kafan ya dawo ya haɗe, sai wurin ya zama tabo ne kawai ake kallo. Malam, ta zo wani mu'jiza. Tabon kawai ake kallo amma ba mene, ba ciwon, tabon kawai ake kallo. Shi kuma tabon alama kenan na an taɓa mishi wani abu a kai a yaƙin Khaibar. Dan haka ya ce tofi kawai manzo Allah yi fa nafasa fiha salasu nafasat kuma shi takaitu mina hatta sa'a. Yace tun da yawan wannan tofin kafar ta warke, ban ƙara jin ciwon kafar ba har zuwa lokacin da wannan sahabi ke tambayar sa ya na ga wannan tabo, kafar ya warke, ba ciwon, ba alaman ciwon, ba komai, sai tabo kawai. Kuma ya ci gaba da yaki. Malam, ta ji manzon Allah, ta ji manzon Allah. Wani sahabi ya taɓa ce yana yaƙi, aka dake shi a kafaɗa, sai kafaɗan ya sauka. Sai zo wurin manzon Allah ya riƙe hannun kafaɗan, kuma gashi an kwaɓe, gashi kuma ana yaƙi. Ya zo wurin manzon Allah, ya ce haka manzon Allah ya kama hannun, ya tura kafaɗan ya shiga ciki, ya mishi tofi, kawai sai ya ji ya warke. Sai bayan shi takobi, ya ce sai ya iya riƙe takobi da hannun kuma ya kashe wanda ya dake shi a wannan lokaci. Kun ji manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
In kana tafiya da manzon Allah a wuri, to ka ce alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Kana tafiya da albarka. Idan aka ji kishi, to shi akwai ruwa a jikin shi da ake sha.
Idan aka ji yunwa, akwai albarka a jikin shi da abinci za a ci har a bar shi. Idan aka ji ciwo, to shi akwai treatment da ake yi yanzu, ba jinya, za a warke. Malam, ka ji Rasulullahi. Da haka kana tare da shi, kana tare da komai ne. Komai ne Allah kake tare da shi. Da haka mu riƙa son annabi da kyau. Wallahi duk masoyin annabi to ya gode ma Allah. Ba shi da abin da zai ƙara cewa illa kawai ta soyayya. Allah ya ƙara mana son annabi. To ga wannan hadisin shi kuma an karɓo daga Barra'u radiyallahu anhu, ya ce Abdullahi ibn Atik, an gane ku, lokacin da aka kashe Aba Rafi'in, shi yana gidansa yana bene, sai aka ce masa an kashe Aba Rafi'in, sai nan da nan sai garzo ya sauko daga bene. To garin saukowa daga bene ya zo wurin wanda aka kashe, sai tsantsi kawai sai faɗi, yana faɗa sai kafa ta kare. Sai kafa ta kare. Kaga sai aka zo aka ɗauke shi, kuma ba shi da ikon kanshi, sai aka zo aka ɗauke shi. To da aka ɗauke shi sai aka kawo manzon Allah shi sallallahu alaihi wasallam. Da aka kawo manzon Allah shi, sai ba annabi labarin gashi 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 gashi. Sai manzon Allah ce to a matso da abu. Da aka matso shi sai aka aje shi. Sai annabi ya ce miƙi kafan, aka miƙe masa kafar. Ina inda kare take aka nuna masa, sai ɗauki hannunsa mai albarka. Kuma saha sai yana ta shafa wurin karen da hannu, yana haka yana shafa, yana haka yana shafa, sai ƙashi ya haɗe, ɓargo da komai suka haɗe a take a lokacin, sai ya warke, sai ya zama ba karayar. Ya ce sai ya ji kafar ta haɗe gaba ɗaya, ya ce bai ƙara kuka kafarsa ta karye ba. Sai annabi ce miƙe miƙe, yi tsalle tsalle, yi tafiya yi tafiya, shikenan an sallame shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To manzon Allah shi idan kana tare da shi, shine maganin komai, shine sirrin komai, shine alkhairin komai. Da haka mu riƙe son shi da kyau, mu riƙe shi da kyau, kar mu yi sakaci. Idan kaga ana rigen-rige akan son annabi, to a nan kai ma ke son ka ware dantsanka da gudu a kai. Amma ana rigen-rige wurin sayan ƙasa a gina duniya, sai ka ce masu yi ne su yi. Ana rigen-rige wurin kafa fasta a yi siyasa, ka ce masu yi su yi. Ana rigen-rige wurin shiga kasuwa, ka ce masu yi su yi. Duk abin da ake rige-rige a kan shi a duniyar ne, ka ce masu yi su yi. Amma ka ce Muhammadu Rasulullahi, ka yi ƙoƙari ka zama number one ko ka zama kana group na farko. Saboda idan ka dace a nan ne dace yake, in kuma ka yi dace ba a nan ne rashi yake. Da haka shi alkhairin halitta da ribanta da hasaranta duka a hannun annabi yake. Daga faika ribul khalqi durran wa khusruhu wa da lam yurkul ladayhi nakira. Haka shehu ya faɗa. Da haka riban halitta da hasaran halitta duka a fika faika a tafin hannunka suke ya Rasulullahi. Da haka wanda ya riƙa duk wanda ba kai ba, lam yurkul ladayhi nakira, ba a samun ƙwayan komai a wurin shi na kyauta. Duk wani abu da zaka je nima, ko da ƙwaya ne ko na tsakuwa na tsakuran zakara, in ba annabi ba a samu a wurin waninsa sai shi. Don haka mu riƙa son shi da kyau, mu kama shi, mu ƙanƙame, mu riƙe shi. Shine ƙofar Allah babba, shine sirrin Allah, shine lamarin Allah. Allah ya dace da mu. To yau ba maganan tarawihi, saboda tarawihi mun gama hadisin sa. Yau sai dai za mu shiga karatun wato Shafa'atul Kubra, wanda muke so mu karanta shi sallallahu alaihi wasallam. Kuma za mu san annabi na da girma, kuma za mu san ba wani isa mai isuwa isasshe a wurin Allah kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan Shafa'atul Kubra din al'umma annabi ne wa'anda aka riga aka kai su gidan wuta, wutan sunanta jahannama, aka saka aka rufe su, amma manzon Allah bai sani ba. To su ne za a zo a cece su, su ne ceton ƙarshe da manzon Allah zai yi. Da haka masu kaba'irin zunubi wanda ba su da aikin da zai iya shigar da su aljanna, duk ayyukansu na aljanna ba su da shi sai na wuta, amma su taɓa faɗan la ilaha illallah
Muhammadu Rasulullah.
Kaga sun zo musulmai sun taɓa, to annabi ya ce duk wanda taɓa faɗan la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah so ɗaya tak, kun ji na faɗa. To kamar haka in ka taɓa faɗa, to ya ce zai cece ka, sai ya cece ka, ko da ko za ka gidan wuta a aji. To manzo Allah ya ce sai ya shiga har gidan wutan ya fito da kai ya kai ka aljanna.
Da dai an yi alkawari.
Saboda shi ne azimul jahi azimul qadar inda Allah, shi ne mai babban girma, mai babban ƙami, babban matsayi a wurin Allah. Shi ne wanda in ya ce ma Allah eh ko.
Allah ya ce a'a, sai Allah ya ce eh, saboda Allah na yin eh da ƴan manzan Allah. To wannan me ke nuna mana? Girma irin na manzan Allah. Allah fa ya alƙawari duk wanda ya sa shi a wuta ba zai fitar da shi ba. To amma ga wani ne matsayi da shi kuma za sa a wuta kuma ya je ya fitar, kuma fitan kuma su fitan kuma fitan ya tabbata a kai su kuma aljanna. To kaga matsayin annabi sai Allah. An gane ku? To an kawo hadisin gashi nan mai tsayi, za mu karanta shi. Muka ce mu tayi shi da larabci da tarjuma zai cinye lokaci tunda ba mu zauna da wuri ba, amma za mu riƙa yin shi muna ɗan jefo shi, muna yi muna jefowa. An gane ku? To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa idan ka tashi alƙiyama za a ɗibi al'ummarsa, dan Allah ba shi zaɓi, ya ce ceto kake so in baka ko kuwa raba al'umman ka biyu, misali rabi a wata rabi a aljanna, wani kake so? Annabi sai ya zaɓi Allah ya bashi ceto. Ya ce domin aka bani ceto, da ceton har ƴan na wutan ma zan je fitar da su. Da haka an bashi, da a ce ya zaɓi a kai rabi wuta rabi aljanna, to da ba maganar me kenan, da ba maganar ceto.
Ba ɗauki. Ba ɗauki.
An gane? To amma shi sai ya zaɓi ceto, saboda har a gidan wutan ma zai shiga ya je fitar da su da ceton, ya kai su ina? Ya kai su aljanna. To da haka za mu ji. Ana ji ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa za su zuwa al'ummarsa a gidan wuta. Muhammadu Awal, Muhammadu Awal. To ana ji ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa za a saka su a cikin gidan wuta, za su ta kiran sunan Allah, yunadawna fiha ya Hannan ya Mannan alfu am. Za su ta kiran sunan Allah a cikin gidan wutan nan, suna ya Hannan ya Mannan, tsawon shekara 1000 suna wannan kiran, amma ba a ji su ba, ba a kuma amsa musu ba. Za su kuma suna kuma ya Hayyu ya Qayyum, za su sake shekara 1000 suna ce ya Hayyu ya Qayyum, ba a ji su ba, ba a amsa musu ba. Za su kuma suna kuma ce ya Arhamur Rahimin, ya Arhamur Rahimin, su ma shekara 1000 za su suna yi faɗan haka, ba a ji su ba, ba a amsa musu ba. Malam, kana ji ko? To haka za su kasance a cikin gidan wuta. To da yake shi Allah kudura ne da irada da al'amari. An gane ku? Fa iza an qazallahu an fa iza an fazallahu ta'ala fi hukmuhu wa qada'uhu amara Jibril alaihi salam. Yayin da Allah ya zantar da hukuncinsa a cikin su, dama ya riga ya zai kai su wuta, kuma za su zauna tsawon shekaru kaza a gidan wuta. To yayin da wannan hukuncin nashi ya zantar ya kuma tabbatar da ƙara'in da hukuncin ya tabbatar, lokacin da ya cika a wurin shi a zatinsa a kudurarsa na zamansa a gidan wutan yayi, to a wannan lokacin amara Jibrilu, sai umarci malaka Jibrilu, fa ya ƙulu ya Jibrilu, ya ce ya Jibrilu alaihi salam, ya umarci malaka Jibrilu alaihi salam, sai ya ce masa maza ya tafi gidan wuta ya je ya ga me ake aikatawa asuna min ummati Muhammadin, masu saƙo daga al'ummar manzon Allah da aka jefa su a wutan ne, ya je gidan wuta ya je ya duba ya ga me ake yi da su, me ake aikata musu na hukuncin azaba. Ana ji ko? Sai malaka Jibrilu sai karɓi ya karɓi wato kiran Allah, umarnin Allah, maza maza sai fita, domin Allah ya fara tambayan ma Jibrilu din ne. An gane? Ma fa'ala da asuna bi ummati Muhammad, me aka aikata mu masu sako daga al'ummar manzon Allah, me aka aikata musu na azaba? Sai Jibrilu alaihi salam sai ya ce ilahi anta alamu bi halihi minni, Allah ya kafi ni sanin halin da suke ciki. An gane? Allah kai kafi ni sanin halin da suke ciki. To sai Allah sai ce to in dalib wanzur ma haluhum, maza ka fita ka tafi gidan wuta, ka je ka duba ka kalla, ka kalli wani hali suke ciki. An gane ko? Kaga Allah ne fa da kanshi a zatin sai ke tambayar malaka Jibrilu me aka aikata ma al'umman manzon Allah masu sabo, me aka yi da su, wani hukunci aka yi musu. Sai Allah ya ce, sai Jibrilu ya ce Allah ka tafi da sanin halin da aka hukunci da halin da suke ciki, kuma hakan din ne. To sai Allah ya ce to maza ka tafi gidan wuta, idan ka je gidan wuta ka je ka duba ka ga me aka aikata musu, me ake, wani hali suke ciki. Nan da malaka Jibrilu sai ya tafi gidan wuta. Fadalaka Jibrilu, sai Jibrilu ya tafi gidan wuta. An gane ko? Nan da yana tafiya gidan wuta sai ya tafi ya samu Maliku, wa huwa ala minbarin minan nar fi wasati jahannama. Shi ko Maliku ɗin nan akwai wani babban mumbari na girma Wanda aka kafa mishi, amma mumbarin shi ma na wuta ne. A tsakiyar jahannama mumbarin yake. In kaga kujeran Maliku to fa na wuta ne, in kaga gadon Maliku na wuta ne, in kaga guduman Maliku na wuta ne, in kaga bulalan Maliku na wuta ne, komai nashi na wuta ne. Kuma shi kai shi ya fi wutan gaizin kaurin fushi. Don haka ita kanta wutan tana tsoron Maliku, in ya harare ta bala'o'in da ke fitowa hararen shi yake dukanta ba ƙarami ba ne ba. Da haka ita kanta jahannama tana tsoron mai tsaranta, don ya fi ta ƙarfi. An gane ko? Ya fi ta ƙarfi, tsawon shi kawai tsarazana ta yake. La ilaha illallah. Don haka yana zaune akan mumbari na wuta, kawai sai ga mala'ika Jibrilu ya shigo. Ya ga Jibrilu kawai ya keto ya shigo wannan wurin. Kasan su mala'ika suna shiga wuta, su shiga aljanna, su shiga ko su ko ina suna shiga, Allah musu izini, ba abin da ke cutar da su. Maliku na ganin Jibrilu na shigowa, an gane ku, faqama ta'ziman lahu, sai miƙe a tsaye dan girmama Jibrilu.
Da kyau ai.
Fa yaqulu ya Jibrilu ma adkhalaka hadha al-mawdi'u, sai ce ma Jibrilu, me ya shigo da kai wannan wuri? Nan fa gidan wuta ne, kai kuma mala'ikan rahama ne, me ya shigo da kai wannan wuri? Allahu akbar. An gane? Da haka sai Jibril sai ce masa, na zo ne, an gane ku, Allah ne turo ni in zo in ga me kake akan in tambaye ka me kake aikatawa na hukunci ga wanda suka zama masu sako daga al'ummar manzon Allah. Ana son yanzu a san wani hali suke ciki, ya yi me da damuwarsu, me kuma halin da suke ciki. Yanzu hadara kenan ta yi ta juyo, shi kuma manzon Allah bai san komai da ake ciki ba sallallahu alaihi wasallam. Dan haka a take a lokacin Maliku zai ce wa malaka Jibrilu, an gane ku, ma aswa haluhum wa daqa makanuhum, zai ce gaskiya suna cikin hali mafi muni, mafi kuncin, mafi munin hali, sannan suna wuri mafi kuncin wuri, domin ita gidan wuta wuri ne mafi munin wuri, sannan wuri ne na kunci mafi munin kunci. Daga suna can cikin jahannama, suna cikin mafi munin hali, mafi munin kunci. Su wa kenan? Al'ummar manzo Allah. Kad aharaqatin naru ajsaduhum, wuta fita daga ta kokkona jikunan su. Wa akalatin naru luhuman, kuma wuta ta cinye namomin su. Wa baqiyat wujuhum, wa qabiyat wujuhum wa qulubuhum yatala'alu fiha nurul iman. Abinda kadai wuta ya bari bai ci ba shine fuskar su da zuciyar su, saboda fuskar su suna alaula. To duk wata gaba ta alaula, fuska, hannu, kafafu, duk da wani gaban alaula, an gane, da zuciyarsu, nan ne kaɗai wuta bai taɓa ba, saboda a nan hasken imani yake. Da haka nan ne kaɗai fuskarsu da zuciyarsu ce kaɗai wuta ba ta ci ba, amma duk wani abu da ke jikinsu wuta ta ƙona ta cinye. Kuma ita a gidan wuta idan naman ka wuta ta cinye sai a sake yanka sabon halitta, tunda ba mutuwa a ciki. Wuta tana cin fata, tana cin nama, tana cin ƙashi, tana morewa, yana ƙarewa sai a sake yin sabo, a sake ce ci gaba. Ai gidan wuta ba ƙaramin masifa ba ne ba, wuri ne wanda dole ka ce Allah ka tsare mu da ita.
Amin.
Wutan duniya kenan an wanke ta a teku guda 70, kuma an ce mana wai ita hayaƙi ce, aka harshe ne aka ɗiba na wani lahira, aka ɗan ɗiba, aka ɗauko ɗan curin shi mai kama da garwashi, aka zo aka wanke shi don ya haske, aka wanke shi a kogi kogi guda 70, shine ɗan samu ƙyalƙyali aka kawo mana a duniya muke ganin shi da ƙyalli. Amma wutar lahira baƙi ne ƙirin tik fiye da kwalta. Ta hura kanta da kanta ta yi jazur. Allah ce ba ka nake son ganin ki ba, ta ƙara hura kanta da kanta ta yi fari sak. Ya ce ba ka nake son ganin ki ba, ta ƙara hura kanta da kanta ta yi baƙi ƙirin, ya ce haka nake son ganin ki. Annabi ya ce ra'aytu jahannama muslimatun sauda'un, na ga gidan jahannama, ita jahannama wani duhuwa ce baki kirin. Hayakin da ke tashi a gidan wutan jahannama kai ka ce giragize ne daskararru, haka hayakin gidan jahannama yake.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Masifa na lahira, amma duk haka ɗan adam an yi dan ya tsoron Allah. Amma in ya manta da wannan sai ka same shi na tumbele a can. Ka gane, da ɗan adam zai riƙa wannan tunanin ya san kuma dan shi aka tanada, ai sai ya nemi mafitan wannan abu. Baka nemi wannan mafitan wannan abu maka je kana baccin dare, Ka je kana shan, kana dariya, kana murna, kana ƙyalƙyalewa, baka samu wannan mafitan ba. Dole sai ka samu wannan mafita. Ya za a yi ka tabbatar kai baka a cikin wannan? Tukun sai ka yi dariya, sai ka soke kuɗi, sai ka ce bari ka huta. Aiki na gabanmu. Don haka mala'ika Jibrilu zai miƙa, Maliku zai ga mala'ika Jibrilu wannan kalma, zai ce mishi suna nan a cikin gidan wuta, illa abin da wuta bai ci ba kawai shine zuciyarsu da fuskarsu, amma ko ina na jikinsu wuta ya ci. Mala'ika Jibrilu zai ji magana mai ban mamaki. Dama kuma Allah na son a san wani hali ne suke ciki dan a samu wani labari. An gane ku? Shikenan sai mala'ika Jibrilu sai ya ce ma Maliku, irfa da hijab hatta anzur ilaihi. Ba ɗauke, buɗe mun shamakan gidan wuta domin in ga al'ummar manzon Allah. Dan musamman aka turo ni jakada, ni jakada ne na Allah, musamman ya turo ni akan wannan. Buɗe mun, kwashe hijaban ga gidan wutan domin in ga al'umma annabin, ga halin da suke ciki. Haka za a kwashe wannan hijaban. Shikenan sai malaka Jibril sai ga al'umma manzon Allah. Fa iza nazaru ila Jibril alaihi salam wa ra'awhu min ahsani al-khalqi alimu annahu laysa min mala'ikati al-azab, fa yaquluna man hadha al-abd allazi la yati ahadun qad ahsanu minhu. Kaji abin da za su faɗa. Ana buɗe gidan wutan, an gane ko, sai Jibrilu sai kalle su, sai ga halin da suke ciki. Idan ga halin da suke ciki, su kuma za su ga Jibrilu. Idan su ga Jibrilu, za su ga wani mutum ne, wani halitta ne kyakkyawa, da shi Jibrilu kyakkyawan halitta ne. Za su gan shi halitta ne mafi kyan halitta. Za su san wannan halittar da ya zo musu ɗin nan, mala'ikun gidan wuta su munanan halittu ne na fushi, shi ko Jibrilu kyakkyawan halitta ne na haske mai kyau. Don haka sai suka gan shi kyakkyawan halitta mai kyau mai kyalkyali, sai suka gan shi wannan suka ba mala'ikan gidan azaba ne na wuta ba ya zo musu ba. Sai abin ya ba su mamaki, sai su riƙa ce kai, wannan wani bawa ne wanda ya zo mana kyakkyawa, mu taɓa ganin mutum mai kyau a halitta mai kyau irin shi ba. Wannan wane ne? Sai su tambaye Maliku, wannan wane ne Maliku, kyakkyawa mai kyau, ba mu taɓa ganin abu mai kyau irin shi da ya zo mana a gidan wutan nan ba sai shi yau. Sai malaka Maliku sai ce haza Jibril alaihi salam, wannan shine Jibril alaihi salam. Kana yati Muhammadan bil wahyi, shine wanda yake kawo Muhammadu wahayi. To kun ji a nan saƙa, a nan maudu'in shahid ya zo, a nan kuma saƙa ta kullu, a nan kuma komai zai faru, a nan wannan dalili komai zai kasance. Me zai kan me ya faru? Ba ganin Jibrilun ya ba su mamaki ba, a da ya ce musu shi yake kawo mu wane? Muhammadu wahayi. To da suka ji fa iza su zikir Muhammad, suna jin ambaton sunan Muhammadu a cikin kalmar, sai suka san to yau ga yau za su ba da wannan ya kai Muhammadu sako. Sai suka ji ko an faɗi sunan Muhammadu alaihi salam, ai sai abin ya kawo musu mene? Ya kawo musu girgiza da jin yau wani mafita zai zo musu, yau wata hanya mafita, yau za su samu mafitan da suke so. An gane ku? To yayin da suka ji ambaton sunan Muhammadu alaihi salam a cikin kalmar da Maliku ya faɗa musu, sahu bi ajmi ahu, sai suka fashe da kuka gaba ɗayan su. Yabkun, sai suka kama kuka, suka kama kuka, suka kama kuka. Wa yaquluna ya Jibril, sai suna ce ya Jibril, aqri'i Muhammadan minna salam wa akhbaruhu bi su'i halina. Allahu akbar. Sai suna ce ya Jibril, suna kuka, suna ihu, suna ce ya Jibrilu, ka isar da gaisuwar mu a wurin Muhammad, ka ba shi labarin munin halin da muke ciki a wannan wuri, ka ce wa Muhammad ya manta da mu, ga muna al'ummar su ne, ga muna cikin wannan hali. Qad nasina wa tarakna fi nar, ya manta da mu, ya bar mu, ga mu a cikin wuta, tana cin naman mu, tana cin fatan mu, tana kona mu. La ilaha illallah
Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Bayan da lokacin Jibrilu hatta ya kuma bayna yaday Allah ta'ala. Dama abin da Jibril aka turo shi kenan, ya zo ya gani, ya sani, ya zo kuma ya ba da labari. Nan da malaka Jibril alaihi salam zai fita kaman walƙiya, sai ya zo fadan Allah ta'ala. Idan ya zo fadan Allah, an gane ko, sai zo ya ce ma Allah, na je na ga al'ummar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ga halin da suke ciki, suna cikin mummunan hali, Suna cikin wuri mafi kuncin wuri. Sai Allah ta'ala ya ce, to hal sa'aluka shay'an, shin sun tambayi, sun roƙe ka wani abu? Fa yaqulu na'am, sai ce eh, sun roƙe ni wani abu. Ya rabbi, sa'alu an aqari Muhammadan anhu musallam, sun roƙe ni akan isar mu Muhammadu da gaisuwansu. Wa akhbarahu bi su'i halihim, kuma ba annabi labarin munin halin da suke ciki a gidan wuta. Wannan shi ne abin da suka buƙata. Kaga dama Allah ya san in ya tafi wani abu zai faru, su kuma za su faɗi wani abu wanda dalilin abun, dalilin dalili zai kawo dalili. Wannan kuma shine shafa'atul kubra, babban ceto da manzo Allah zai yi sallallahu alaihi wasallam. Dan haka bayan Jibrilu ya gaya ma Allah, sai Allah sai ce to ai tunda haka ne, maza maza sai ka tafi wurin Muhammadu, sai ka ballaga ka je, sai ka fita ka ba annabi labarin saƙon da suka baka, ka kai mishi sako. Kaga Allah zai ce fita harkan su, ai ba za su taɓa fita ba, a ƙyale su, ba sai ka ce wa ko. To Allah shi ba mutum ne ba mai irin mummunan zuciyanka kai dan adam, da kai mugu ne sai ka ce a fita harkan su, ai mu muka sa su a wannan wurin, ai wutan mu yanzu ma ya fara cin su. To Allah ar-Ra'ufu ne, ar-Rahimu ne, al-Latifu ne.
La ilaha illallah.
Allah ya san halin da suke ciki, yana son a yi sila, kuma ya cika nashi ƙaza'in, ya kuma gama hukuncin shi, saura Muhammadu ya zo ya nashi. Me hukuncin shi? Zai sa su a wuta, za su shekaru kaza, to ya gama, kuma za su fita, to wa zai fitar da su?
Annabi
To saura shi kuma ya zo ya nashi aiki. Ka ji sirrin abu. Don haka sai Allah ya ce wa mala'ika Jibrilu, to maza ka tafi wurin Muhammadu, ka je ka isar masa da wannan sako. Nan da nan mala'ika Jibrilu alaihi salam zai fita daga al'arshin Allah, sai ya nufi aljanna. Zai zo ya sami manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wata 'yar bukka. Bukkan nan ta ɗanyen gwal tana tashin haske. An gane ku, a ƙarƙashin wani bishiya da ake kiran shi duba. Wannan bukkar tana da ƙofofi ƙofofi na ado guda 4,000. Kowane ƙofa alatu ne daban, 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 da ƙorami na kwaranya tsakankani. Annabi na cikin wannan lambun, shi kuma yana hutawa a jikin wata bishiya da ake kiranta duba. Wannan bishiyar dama a gidan annabi take, tana da reshe a gidan kowane masoyi. In za ka ziyarci annabi, kawai reshen za ka hau sai ka zo gidan annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hai. Lallai an yi shiri.
A mala'ika Jibril zai shiga, tana da ƙofofi na azurfa, na zinari, na zubar jadi, na kaza, na kaza, ado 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 ado, har 4,000 ƙofofin bukkan kawai.
Lafiya
Kuma kowane ƙofa yana da ƙorami ƙorami na kwaranyan ruwa da ke kwaranya. Annabi kuma na zaune a bukkan yana hutawa da hadimansa sallallahu alaihi wasallam. Mala'ika Jibril zai shiga wurin. An gane ku, yana shiga wurin sai ya fashe da kuka. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Qala nabiyya ma abkaka ya akhi ya Jibril. Annabi zai ce ya dan uwana Jibril, me yasa ka kuka? Me yasa ka kuka? Allahu akbar. Sai da malaka Jibril sai ce wa manzon Allah, law ra'aita ma ra'aytu labakaitu ashaddu min bukai. Wallahi da ka ga abin da na gani ya Muhammadu, da ka fi ni tsananin kuka.
La ilaha illallah.
Da ka ga abin da na gani